Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon haɗuwa a karatuttuka da muke gabatarwa darasinmu na risala. Alhamdulillah. Idan ba a manta ba, a karatun da ya gabata mun tike ne akan hukunce-hukunce na mara lafiya a yayin da zai gabatar da sallarsa na farilla da kuma sallarsa na nafila, insha Allah. Karatunmu ne malam yake cewa wa man ra'afa ma'al imami kharaja faghasala dama summa bana ma lam yatakallam aw yamshi ala najasati. Yake cewa mutumin da ya haɓo yana mai sallah a tare da imam, an gane, kharaja, sai ya fita daga masallacin, ko kuma sai ya fita daga masallacin, faghasala dama, sai ya wanke wannan jinin nan, summa bana, sai nan ya zo ya ƙara gina sallarsa, ya ci gaba da sallarsa kenan, amma da sharaɗin ma lam yatakallam, matuƙar bai yi magana ba, aw yamshi ala najasatin, ko kuma bai taka wata najasa ba, zai gina sallarsa babu komai. Hakanan wala yabni ala raka'atin, mutum ba zai gina sallarsa akan wata raka'a ba, lam tatimma bi sujudatiha, wanda sujjadarsa bata cika ba, wal yulghiha, sai ya wurgar da wancan raka'an. An gane? To haka ka'idar yake. Misali, da aka ce Allahu Akbar, kuna cikin sallah, kayi raka'a ɗaya, shikenan, kuna cikin raka'a na biyu sai haɓo ya zo maka, to za ka bar sallah ka je ka wanke wannan jinin nan, sai ka zo. Idan ka zo, za ka ɗaura daga inda ka sai abin da ya kubce maka za ka biya shi bayan an kammala sallah. An gane? Abin da kuma ka samu shikenan. Amma kuma da aka ce Allahu ba, sai da aka yi ruku'u ko sujjada ɗaya ko biyu, ba a kammala wani raka'an nan ba, sai haɓin ya zo maka. To idan ka dawo, wani raka'an nan ta riga ta kubce maka, za ka wurgar da ita, za ka kawo ta sabon raka'a a madadinta. Ina fatan an fahimci karatu. Sai malam ya ce wala yansarifu lidamin khafif, mutum ba zai bar sallah ba saboda jini ɗan kaɗan da ya zo masa. Sannan yake cewa wal yaqtilhu bi asbi'ai, sai mutum yayi ƙoƙari wajen tare sa, wajen tunkuɗar da isa, wato da wato a yatsunsa, ya tare wannan wato haɓan nan, illa an yasila aw yaqtura, sai dai fa ya kasance yana zubowa da ƙarfi ko kuma yana ɓuɓɓugowa, to daga nan ne zaka bar sallanka ka je ka wanke, in ya tsaya sai ka zo ka gina sallarka. Sannan yake cewa wala yabni fi qai'in wala hadasin, haka nan mutum ba zai gina sallarsa ba, zai ɗaura daga inda ya tsaya a sallarsa ba saboda amai ya zo masa. Hukuncin amai da kuma hukuncin haɓo daban ne. Idan amai ne, za ka yanke sallar ne gaba ɗaya, idan ka kammala amanka za ka fara sabon sallah. Idan ko haɓo ne, za ka ɗaura daga inda ka tsaya. Wannan shine bambancinsa. Haka nan wala hadasin, hadasi da mutum ya same sa, bi ma'ana mutum ne ya sake iska a yayin sallah, to automatic wannan sallar nan ta ɓaci, sabon sallah za ka yi. Sai mala ya ce wa man rafa'a ba'da salamil imami sallama wan sarafa. Idan mutum ya yi wato haɓo bayan imam ya sallama, an gane, bayan kana tare da imam ne, bayan imam ya yi sallama ka tashi kana ramako na abin da ya kubce maka, sai haɓo ya zo maka, sallama wan sarafa. An gane? Yake cewa wato mutumin da haɓo ya zo masa bayan imam ya sallame, kana tare da imam ne, sai imami ya kammala sallarsa, kai akwai abin da ya rage maka, ka tashi kana ramako, sai haɓo ya zo maka a yayin kai kana sallan ka kai kaɗai, to shikenan, sallama a nan za ka yi sallama, wan sarafa, za ka je ka wanke ka dawo. An gane? Sai ka ci gaba da sallarka. Amma yake cewa wa in rafa qabla salamihi, idan ko har haɓon ya zo maka kafin imam naka ya sallame, an gane, in sarafa, sai ka je wa ghasala dama, sai kuma ka sai ka in sarafa, sai ka je wa ghasala dama, sai kuma ka wanke wannan jinin nan, sun maraja, sai kuma ka ƙara komowa, fajalasa, daga nan kuma sai ka zauna, wa sallama, sai ka sallama. An gane karatun? Abin da wannan gabar yake nufi, kana tare da imam naka, kana cikin sallah, shikenan, bayan an zauna ana tahiyyar ƙarshe sai haɓon ya zo maka, imam naka kuma bai yi sallama ba, shikenan, zaka tashi ka je ka wanke. In ka gama wankewa ka dawo, sai ka zauna ka yi sallamar ka, tunda already dama ka riga ka samu cikakken sallah, sallama ne baka samu ba.
An gane? Amma sai ya ce walin ra'ifi, hakanan ga mutumin da ya yi wato haɓo, an yabniya fi manzilihi, zai gina sallarsa a gidansa. Kana sallah ne kai kaɗai, sai haɓo ya zo maka, za ka je ka wanke. In ka gama wankewa ka dawo, sai ka ɗaura daga inda ka tsaya na sallarka. Iza ya isa an yudrika baqiyati salatul imam, idan ya kasance ba za ka iya riskar sallar da ya rage a tare da imam ba. Hukunci biyu ne. Idan kai kaɗai ne a gida, haka za ka yi. Kana sallah tare da imam sai haɓo ya zo maka, ka samu raka'a biyu sai haɓo ya zo maka, sai ka tafi gida. Da ka tafi gida sai ka wawwanke. Dama ƙa'ida zai yi ka zo ka ɗaura daga inda ka tsaya, sai ka yi tunanin cewa in ka zo ɗin ba za ka samu imam naka ba, to sai ka gina sallarka, sai ka ɗaura daga inda imam naka ya tsaya. Misali in sallar la'asar ne, sai ka ƙara yin sallar raka'a biyu a gida. Daga nan shikenan sai ka yi sallama, babu ba'di babu kabili, sallar ka ta yi. Ina fatan an fahimci karatun. Sai malam yake cewa illa fil jum'ati, sai dai fa in ya kasance a sallar juma'a ne. Idan ku a sallar juma'a ne, fala yabni illa fil jami', ba za ka gina wannan sallar ba sai dai a sallar juma'a. Saboda ƙa'ida sallar juma'a ba a yin sa a gida, a masallacin juma'a ake yi. Idan ka gama wankewa za ka je masallacin juma'a sai kuma ka biya inda ya kubuce maka. Sannan wa yaghsilu qalilud dam min ath-thawbi, mutum zai wanke kaɗan ɗin jini daga tufarsa. Jini ya ɗan taɓa maka kaya, za ka yi ƙoƙari ka wanke shi, amma wala tu'adu salata, ba za ka nanata sallah ba yayin da jini ya taɓa ka. An gane? Jini baya ɓata sallah illa min kathiri, sai dai in jini ya yawa ne, ya ɓata maka kayanka gaba ɗaya ne, daga nan ne tukunna zaka wato biya, ko kuma daga nan ne zaka wato nanata sallah. Idan jinin bayi da yawa, bi ma'ana kana cikin sallah wani jini ya zo ya fesu maka, wannan duka baya ɓata sallah matuƙar jinin kaɗan ne. Sannan wa qalilu kulli najasatin, kaɗan ɗin kowace irin najasa, ghairihi da waninsa, wa kasiruha sawa, kaɗan ɗin najasa da kuma da yawan najasa, ya ce duka ɗaya ne. An gane? Abin da kaɗan ɗin najasa zai iya kawo maka, haka nan babban najasa zai iya kawo maka. Abin da babban najasa zai kawo maka, haka nan ƙaramin najasa ma za ta iya kawo maka. Sannan ya ce wa damul baraghis, haka nan jinin kuɗin cizo, laisa alaihi ghasluhu, ba lallai ne sai an wanke ba. Bi ma'ana kuɗin wato jinin kuɗin cizo babu komai, ba sai ka wanke ba, ba najasa ba ce. Illa an yatafahasha, sai dai fa idan ya kasance ya warwatsu a ko'ina, daga nan ne abin zai iya zame mutum najasa. Matuƙar bai yi haka ba, ba najasa ba ne. Saboda a ƙa'ida yuridu Allah bikumul yusra la yuridu bikumul usra, Allah yana sauwaƙe muku ne, ba wai yana munana muku ba ne ko kuma yana sanya ku ku wahala ba. Sannan wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, Allah bai sanya muku wato wani matsi a cikin addinin ku ba. Karatunmu na yau kenan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, kuskure Allah ya fi mana. Walhamdulillahi rabbil alamin.